بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo mu wannan ƙasa ta Sudan, a wannan birnin Khartoum, kuma a gidan talabijin na Afirka wanda yake yaɗa shirye-shiryensa da harshen Hausa, kuma shirye-shiryen suka danganci addinin Musulunci. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin don hidimar da yake yi wa addinin Musulunci. To a yau cikin ikon Allah, wannan talabijin mai albarka ya gayyace ni akan in yi magana akan tattalin arziki a Musulunci. To muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, kuma ya halicce mu a matsayin musulmi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu daraja ta musamman bayan kasancewar mu 'yan adam, kuma ya mai da mu musulmi. To muna godiya gare shi subhanahu wa ta'ala. To na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam kuma ya ƙara masa wato baiwa ta hankali don ya karɓi koyarwa, don ya karɓi umarni da kuma hani. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. الله سبحانه وتعالى يتي حقيقة mun girmama ɗan adam a lokacin da muka ɗauke shi a cikin tudu da kuma teku, kuma muka arzuta shi da abubuwa masu daɗi na abinci, kuma muka fifita shi a kan halittu da yawa waɗanda muka halitta fifitawa. To wannan yana nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya daraja ɗan adam domin ya karrama shi, ya mai da shi wanda yake mai daraja, wanda zai iya karɓar koyarwa, zai iya karɓar umarni, zai iya karɓar hani. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahr, muka ɗauke shi a tudu da kuma teku. Kaga wannan yana nuna mana cewa ɗan adam akan tudun ƙasa akwai ayyuka da zai yi. Ɗan adam akan wannan tudu na ƙasa akwai muhimman abubuwa waɗanda za su taimake shi don rayuwa akan wannan ƙasa. Haka kuma a cikin teku ma ɗan adam yana da rawar da zai taka domin ya samu rayuwa mai kyau. To bayan wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ɗan adam tun farkon halittar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya sanar da shi ilimi. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kuma ka ambata a lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, ni mai sanya khalifa ne akan ƙasa. Mala'iku suka yi tambaya: a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Bayan mala'iku sun yi tambaya, yaya za ka sa ɗan adam akan ƙasa wanda yake mai barna ne? Allah subhanahu wata'ala ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun, ni ina sanin abin da ba kwa sani. A lokacin nan Allah subhanahu wata'ala ya sanar da Annabi Adamu ilimi. An ce abubuwa ne da Allah subhanahu wata'ala ya bijiro wa Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu da su, kuma ya sanar da shi waɗannan abubuwa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adamu waɗannan sunaye na abubuwa da kuma amfanin da ake da su. Bayan ya sanar da shi, thumma ardahum ala mala'ikati, sannan ya bijirar da waɗannan sunaye ga mala'iku. Faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Yace musu Ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwa idan kun kasance masu gaskiya ne ku a bisa cewa ku ne kuka fi cancanta da zama khalifa a kan ƙasa. Saboda haka mala'iku ba su iya ba da wannan amsa ba, domin ba a sanar da su wannan ilimin ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Ya kai Annabi Adam, ka ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa da aka riga aka sanar da kai tun farko. Aka ce Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ci gaba da bayanin kowanne abu da sunansa da kuma aikin da ake yi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa mala'iku, qala alam aqul lakum inni a'lamu ma la ta'lamun. Saboda haka ya ce ni ban sanar da ku ba cewa ni na san abin da ba ku sani ba. To abin da muke so mu fahimta a wannan wuri shine Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa ɗan adam tunani da hankali ta hanyar ilimi tun daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har zuwa kanmu, har zuwa ƙarshen duniya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi ilimin muka da yawa don rayuwa akan wannan ƙasa. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa shi ɗan adam yana da rawar da zai taka a wannan duniya. Kuma ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi umarni na yin bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai da kuma ibada cikin tauhidi da kaɗai ta Allah. To amma fa waɗannan abubuwa duka suna tabbata ne, suna yiwuwa ne bayan ɗan adam ɗin ya kyautata rayuwarsa a wannan duniya ta hanyar yin sana'a, ko ta hanyar yin kasuwanci, ko ta hanyar yin noma, ko ta hanyar yin kiwo, ko ta hanyar yin aiki da sauran mu'amaloli waɗanda za su taimaki ɗan adam don ya samu yadda zai bauta wa Allah kuma Allah ya karɓi bautar tasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam wato ilimin silke. Wa allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun sanar da shi sana'a ta silke, wato rigar yaƙi wacce ake sawa maganin sara da takwabi ko maganin suka da mashi. Allah ya sanar da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam wannan lituhsinakum min ba'sikum, don su tsare ku su kare ku daga yaƙe-yaƙen ku. To wannan yana nuna mana cewa ɗan adam a wannan duniya ba wai zai shantake ba ne, amma zai tashi ne ya yi aiki. Duniya gidan aiki, lahira gidan sakamako. Saboda haka za mu fara da harka ta kasuwanci a musulunci. Idan aka ce tattalin arziki, to ana nufin cewa wata hanya ce wacce ɗan adam zai bi don ya samu rayuwa mai kyau ta hanyar wato bin matsakaiciyar hanya, ba tare da zurfafawa an wuce gona da iri ba, kuma ba tare da gaza kaiwa inda za a kai ba. Wannan shine fassarar tattalin arziki. Wato idan mutum zai ciyar ko zai ci, ya yi matsakaici. Allah subhanahu wa ta'ala yana yaban wasu bayinsa waɗanda idan za su ciyar ko za su ci abinci, lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Ba sa yin wato ba sa yin barna kuma ba sa yin ƙwauro, amma sun kasance suna tsakaitawa ne tsakanin wannan. To wannan shine ake nufi da al-iqtisad al-islami, al-iqtisad al-islami, wato tattalin arziki na musulunci. Musulunci ya shimfiɗa hanyoyi waɗanda za su taimaki ɗan adam don ya bi wannan hanya kuma ya samu rayuwa mai kyau a duniya, kuma ya koma gidan lahira ya samu sakamako. Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta yin ciniki, amma ya haramta cin riba. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
Allah ya halatta ciniki, ya haramta riba. Saboda haka ƙofa a buɗe take ga wanda Allah ya hore masa jarin da zai yi kasuwanci. To ƙofa a buɗe take, amma fa ba kowane abu ne ɗan kasuwa musulmi zai sayar ba. Kar ya sai da giya, kar ya sai da wani abu da zai cutar da musulmai, kar ya sayar da wani abin da zai cutar da ɗan adam. Wannan musulunci ya yi hani a kai. Saboda haka ya halatta ciniki, ya haramta riba. To riba kuma shine kuɗin ruwa da irin nau'o'in da ake samunsa gaba ɗaya. Musulunci ya haramta domin a zauna lafiya. Idan ana cin riba a cikin al'umma, wanda aka ci riba ta hanyarsa kullum yana da mugun kulli a zuciyarsa na an cuce shi. Saboda haka ba za a zauna lafiya da shi ba a cikin al'umma. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya haramta riba. A cikin bayanin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana na harkar kasuwa, ya ce wa ashhidu idza tabayatum, kuma ku shaidar da mutane idan za ku yi mu'amala ta kasuwanci. To wani ya nuna mana me? Ya nuna mana cewa akwai mu'amala ta kasuwanci a musulunci, kuma musulunci ya amince da ita, sai dai abu dokokin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bayanin da yake yi na harkar kasuwanci ya ce attajiru saduq al'amin ma'an nabiyina wa siddiqina wa shuhada. Ɗan kasuwa mai yawan gaskiya, al'amin amincacce wanda baya ƙarya sannan kuma baya ha'inci, to Allah subhanahu wata'ala zai ta da shi ran tashi alkiyama ma'an nabiyina, tare da annabawan Allah, wa siddiqina da kuma siddiƙai, wa shuhada da kuma shahidai. Wannan yana nuna mana muhimmancin yin gaskiya a harkar kasuwanci, kuma yana nuna mana muhimmancin aminci da rashin ha'inci a kasuwanci. Saboda haka wannan harka ta kasuwa musulunci ya sanya mata dokoki. A cikin nassosi da shari'ar musulunci ta zo da su, akwai magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma akala ahadun ta'aman khairan min an ya'kula min amali yadihi. Ba wani ɗan adam da zai ci wani abinci face wato mafi alkhairi kamar yadda zai ci abincin da ya nema da hannunsa. To wannan yana nuna mana cewa ba lalaci, wannan yana nuna mana cewa ba zaman kashe wando. Muna fata Allah taimake mu, Allah ya karɓa mana waɗannan bayanai kuma ya sanya mana su a mizanin lada.